Fa huwa laqihi. Wa ma utitum min shay'in fa mata'ul hayatid dunya. Wannan aya wato ƙarashin bayani ne, cikamakon bayani ne ga abin da ya gabata. Ayar da Allah ya mana ya ja hankalin mutanen Makka lokacin da wasu su suke furci da cewa ba wani abu ne ya sa ba za su bi shiriya ba, ba wani abu ne ya sa ba za su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam su bi shiriya ba, suna ganin bin wannan shiriya zai jawo musu matsala. Matsalar da zai jawo musu shine Larabawa da suke kewaye da su suna iya yaƙar su, domin sun saba wa addinin da aka saba da shi, suna iya yaƙar su. Kuma suna ganin cewa kamar tattalin arziki zai ja baya. To shine Allah sai musu wannan bayanin, shine karatunmu na jiya da suke cewa wa qalu inna tabi'ul huda ma aka nutakhattaf min ardina. To shine Allah ya ce su awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilayhi, shin ba mu ne muka tabbatar da su a garin Makka ba? Ba mu ne muka kawo musu, muka sanya ya zama gari mai alfarma din da har ma ba a zuwa ana yaƙar su, kuma har ma dukkanin wani 'ya'yan itatuwa, dukkanin abubuwan amfani ake kawo musu. Allah ya nuna ai shi ya musu wannan baiwa ce da Allah ya yi, kuma Allah ne ya yi. Kuma Ubangiji a sanda ba kwa kan shiriya, shiriya a sannan ba ta zo muku ba, Allah ya muku wannan, ballantana shiriya ta zo muku. To shine Allah ya yi musu tsokaci akan wannan. To bayan wannan tsokaci kuma shine Allah ya ta bayanin cewa al'ummomi da suka gabace su da yawa Allah ya halakar da su saɓanin butulcewa ni'imarsa da suka yi. Allah ya bayani cewa dukkanin al'ummomi da aka halakar, Allah kuma ya halakar da su ne a lokacin da aka aiko musu manzo suka bijire wa wannan manzon. Shi ne karatun mu na jiya. To wannan karatun ƙarin wani bayani ne akan wancan. Wancan bayanin wannan Allah yana so ya nuna mana kan cewa to wai tun asali ma me ya kawo maganar a ce ka bi shiriya, ka ce idan ka bi shiriya za ka tsinci kanka a cikin matsala. Ai matsala tana ga wanda bai bi shiriya ba. Kuma duk inda mutum zai tsinci kansa a duniya na rashin kwanciyar hankali ko na rashin samun wadata, to wannan ai wanda ya tsinci kansa akan wannan, akan a ce shiriya ta zo ta bi shiriya ba. Ma'ana duk wani jin daɗi, ma'ana dai ai suna ƙoƙarin kada jin daɗin su ya kau ne. To ai gwanda jin daɗin ma ya kau ka samu jin daɗin lahira. Sannan yana kuma aya tana nuna mana to idan yanzu dan jin daɗin duniya ne ba zai sa ku samu jin daɗin lahira ba. To ai da jin daɗin lahira da na duniya ai babu gami, babu gami. Jin daɗin lahira shi ya fi, kuma jin daɗin lahira shi ne tabbatacce. Ita ko duniya da jin daɗinta da wahalarta duk ba sa dawwama, duk ba sa dawwama. Idan kana cikin jin daɗi a duniya ba zai dawwama ba. Idan kana cikin wahala a duniya ba za ta dawwama ba. Amma ita ko lahira idan kana cikin jin daɗi dawwama ake yi. In kuma kana cikin matsala ma dawwama ake yi. Allah ya kiyashe mu. To shine Allah ke nuna cewa ai tun farko ma ko ai bai ma bayan wancan amsar da Allah ya ba su ta duniya din, to sun ma ba su amsa ta lahira. Allah ya ce wa ma utitum min shay'in, wa ma utitum ko min shay'in, abin da muka ba, wa ma utitum min shay'in, duk abin da yake mun ba ku, ma'ana ba mu ba ku wani abu ba na wani min fa ma utitum min shay'in, ba mu ba ku daga wani abu ba daga cikin abubuwan duniya ɗin nan, fa mata'ul hayatid duniya, ai wannan rayuwar duniya ce kawai, jin daɗi ne na duniya, wa zinatuha da kuma kyale-kyalenta. Ma'ana Allah yana so ya nuna cewa, ya mana bayanin cewa duk abin da Allah ya ba mutane na dukiya, na alheri, Na jin daɗi, to wannan wani ɗan jin daɗi ne kaɗan na duniya da mutane za su ji daɗin wannan jin daɗi. Daga ƙarshe kuma zai zo ya ƙare, wannan ba zai dawama ba, ba zai dawama ba. A cikin wannan akwai nuna cewa abin jin daɗin duniya ba wani abu ne wanda ya taka kara ya karya ba, wani abu ne wanda bawa zai rudu da shi ba akan abin da yake wajen Allah. Shi ne Allah ce wa ma inda Allah, abin da yake gurin Ubangiji na lada da sakamako, khairun, shine mafi alheri da duk wata ni'ima ta duniya, wa abqa, kuma shine wanzajje wanda shi ba zai kare ba. Afala ta'qilun, shin ba ku da hankali ne? A nan da ya ce wa ma inda Allah khairun wa abqa, ma'ana ni'imar duniya da alheran duniya sun fi na lahira. Ni'imar lahira da alheran lahira sun fi na duniya ta fuskoki guda biyu. Fuska ta farko, na lahira ya fi na duniya. Fuska ta biyu, na lahira wanzajje ne, na duniya ba wanzajje ba ne. To shi yasa ma wani bawan Allah yake cewa da a ce duniya ni'imarta ya fi ni'imar lahira, to mai hankali duk da haka ba zai rudu da ni'imar duniya ba ito da ta lahira. Ishe domin ta duniyar ba wanzajjiya ba ce ba, ita ko ta lahira kuma dawwamammiya ce. To shi ina kuma ga cewa wai dawwamamman shine ma mafi alheri akan na duniya? Domin ta ni'imar duniya, kamar da manzon Allah ba mu labari, ni'ima ce wanda yake ido bai taba ganin irin ta ba, ni'ima ce wanda yake kunne bai taba jin labarin ta ba, ni'ima ce da ba a taba ɗarsa ta a zuciyar wani ɗan adam ba. Ƙarshen ni'ima ke. To kuma bayan wannan kuma dawwamammiya ce, saɓanin ni'imar lahira, ni'imar duniya, ko ta tafi ta bakka, ko ka tafi ka batta. Idan bata bakka ba, to kai za ka bata. Shi ne Allah ke cewa to bayan sai ana ce afa man wa'adna. To ma'ana wannan abin da sa Allah ya kawo musu wannan ayar cewa to yanzu irin wannan ni'imar ta lahira har ma mutum a so a ce gaba Allah ka ce ai in ka ba Allah kuma wani alherin duniya kana tsoron kada kuce maka. Afa man wa'adnahu wa'adan hasanan, Allah ce yanzu wanda muka yi masa alƙawari, alƙawari kyakkyawa, fa huwa laqihi, kuma tabbas zai gamu da wannan alƙawarin, shine gidan aljanna kenan. Kamar mata'anahu, yanzu wanda zai yi daidai ga wanda muka je da shi daɗi, mata alhayatid duniya, jin daɗi irin na rayuwar duniya, zai yi daidai? Ai wanda muka yi masa alƙawari, alƙawari kyakkyawa na samun alherin Ubangiji, ai ba za ka haɗa shi da wanda kuma aka bashi jin daɗin rayuwar duniya ba. Ma'ana ta yaya ana kiran ku zuwa ku ba addinin Allah wanda za ku samu rabauta a wajen Allah bayan mutuwa, amma ku dinga magana cewa in kuka bi kuna tsoron kada wata ni'ima ta duniya ta tsere muku? Yanzu an haɗa wannan da wannan? Ai ba za a haɗa ba. Summa huwa yawmul qiyamati, sannan har ila yau shi kuma wannan wanda muka jiyar da shi daɗi din akan rayuwar duniya, sannan ranar alƙiyama kuma minal muhdarina, ina daga cikin waɗanda za a halatto su zuwa ga azabar Allah, za a kai su zuwa ga azabar Allah. Yace yanzu da zai daidai? Ma'ana abin da ake nuna musu, Allah ya yi alkawari kyakkyawa ga wanda ya bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya riƙi shiryar da ya zo da ita. Wanda kuma bai bi shi ba, to ko mai ka bashi a duniya, in ya ƙare, in ya ji lahira kuma, to shi dan wuta ne. To yanzu ana magana kuma manzon Allah, kuna magana kuma wannan shine Allah ce. To wannan shine aya da Allah yake nuna musu kan cewa akwai bambanci ba mai faɗi mai tsayi tsakanin duniya da kuke tsoron kar ta kubce muku da kuma lahira da ake kiran ku zuwa gare ta. To sai kuma Allah kuma sai ya faɗa halin mushrikai Waɗanda suka suna bauta wa wani Allah, abin da zai afku da gare su ran tashin alkiyama. Shi ma wani nau'i ne na jan hankali gare su da cewa su daina bauta wa wani Allah, domin duk wanda ya mutu yana bauta wa wani Allah ba zai samu rabo ba. Babban hatsari, babban bala'i, babban taɓewa, babban rashin rabo, mutum ya zo duniya ya mutu yana bauta wa wani Allah. Babu wanda ya asarar rabo a rayuwa kamar wannan. Da shi ne Allah sai yake faɗa musu irin wannan taɓewa ɗin, cewa su bin manzan Allah su daina bauta wa gumaka. Allah ce wa yawma yunadi, ka ambata musu ya Rasulullah halin da mushrikai masu bauta wurin Allah za su kasance yiwu lokacin da Allah zai kira wasu ranar alkiyama. Fa yaqulu, a yana za a kira wasu, fa yaqulu, sai Allah ya ce da su, aina shuraka'i, ina abokan tarayya ta, ina waɗanda aka cewa su ma irina ne, allazina kuntum tazumuna, waɗanda ko kasance kuke riyawa cewa za su taimake ku, za su cece ku, za su mu kaza, suna ina? Kuma wannan tambaya ce da duk wanda yake ya bauta wa nan Allah sai an wannan tambaya. To sanda Allah zai wannan tambaya, qala alladhina haqqa alaihim alqawl, sai waɗanda azabar Allah ta tabbata a kansu su ne kafirai, waɗannan su ne masu bauta nan Allah. Kuma waɗannan alladhina alaihim alqawl shine manya-manya, mana jagororin bata, wanda su ne manya-manya wanda suke mutane jagoranci akan bata. To su za su yi magana. Me za su yi wannan magana? Domin za su yi wuf, su yi hanzari, mana sun yarda cewa su sun yarda kan cewa suna kan bata, amma kada kuma a ja musu abin da ke a ƙarfinsu. Sun yarda kan cewa su suna kan bata kuma sun batar, amma ba su bai shi a bauta musu ba. To shine Allah yana cewa da ɗan wuta mushrikai, ina waɗanda kuke haɗa su da ni? Suna faɗan wannan, sai waɗanda sai su yi wuce ce, rabbana, ya Ubangijinmu, haula alladhina agawaina, waɗannan su ne wanda muka batar da su. Kaga sun yadda kenan ko? Amma wasu ayoyi suna yin musu, amma nan da suka cewa kada ana an tambaya ina waɗanda aka bauta ba ni ba, suna tsoron kada a nuna su, sai suka yi wuce ce, ya Ubangiji, mu ne mu muka batar da su, a haula aka muka batar da waɗannan, a gawaina mun batar da su ne kama gawaina, kamar yadda yake mun ma batattu ne. Wannan da ya mun yi wannan, amma maganar an bauta mana, to tabarra'ana ilai Allah, muna rabuwa, tabarra'ana, muna barranta gare ka ya Ubangiji akan an bauta mana, mu ba bauta mana ba, domin suna tsoron kada a ce su aka bauta wa. Sai ta tabarra'ana ilai, muna bauta ya Ubangiji, ma kanu iyana ya abuduna, ba mu kasance suna bauta mana ba, babu wanda muka ce bauta mana, batarwa ne mun batar kamar ne batattu, amma dai bauta ya Ubangiji ba mana ba bauta mana ba. Kaga nan me isa suka faɗi wannan anan? Suna ganin gwanda wannan da wannan a gaba, suna ganin musibar ranar tashin alkiyama a ce su aka hada da Allah, to a gwanda a faɗo wani laifi ba wannan ba. An fahimci gaziyar? Bar ba ku labari, za ku gane wannan. An ce a zamani da ake yaƙi Mai Tatsine, sai a kama wani mutum akan ya saci babur. To aka yi shi, aka ajiye shi. To can aka shigo da 'yan tsina, aka kama su, sai aka haɗa su a cikin aguri ɗaya. Shi ana tarima da shi ko ya ce shi ba shi isa ci babur ba. Aka yi shi ba shi da aka kulle shi. Sai ga su kuma 'yan tsina kuma aka kamo su da makamansu. Ana fito da wannan sai a harbe shi. Aka fito da ɗan da biyu aka harbe su. Shi kuma tare aka ɗaure su. Sai da kwashi ya labai, kada masa da baran babur ɗin nan. Shi yanzu ya yi da baran babur ne. Da an ce. Wato shi to can su kuma aka yi mai shiru kawai, sai ga an kuma fito da.
Ɗan tatsi ne wanda aka suna masu suna kashe mutane. In an zo shi ba sai a harbe shi. Ana harbe wani ko sai ce yalla bai, sai kuma yi magana. Ya ce ɓarawon babur ne yake magana. Shi yanzu ya san ɓarawon babur ne. Aka ce menene? Sai aka ce a'a. Aka ce ai ba ɓarawon babur shi, a wallahi shi ɓarawon babur ne. Aka ce kai kashe? Sai ce wallahi babur da sashi aka ni ɓarawon babur ne. Shi yanzu ya san ya yi ɓarawon da harbe. To wannan bayani da shi ɓarawon da yake bayani da kansa, shi ɓarawon babur ne da ya ki, saboda shi gwanda a ce shi ɓarawon babur ne da a ce shi ɗan tatsina ne, tunda ya ga yan tatsina yadda ake musu. To su ma waɗannan kafiran kamar abin da suke kenan da Allah ya ce aina shuraka iya lazina kuntum tazumun, ina waɗanda iyayen gidanku waɗanda kuke daidaita ne da su, kuke riya za su cece ku. Sai waɗanda suke manyan su, ya Ubangiji, mu muka batar da su kuma inda yake, amma wannan batattu ne, amma mun kuɓuta, mun kuɓuta gare ka ya Rasulullah, ya Ubangiji, ba mu ba abota mana ba, ma kanu iyana ya abuduna, mu ba abota mana ba. So suna ganin cewa gwanda a ce sun batar din da a ce su aka bautawa, a ce to sun an ce su ne aka hada su da Allah, kai ma ka san ai sun abin da kenan. To shine Allah ya ce suka ce waƙila, to sai kuma a ce da su, to an ji dai wa'annan manyan sun kare sun ce a su wala ba abota musu ba, eh sun yi dalilin da wancan mata. To kila sai a ce to urbu shuraka a sai a ce to abin da yake yanzu gaba ki ɗayan ku kirawo iyayen gijin naku, iyayen gijin naku, ku kirawo abokan tarayyar taku waɗanda kuka bautawa ba Allah ba, ko wanda kuka bautawa tare da Allah, ku kirawo su. Za a sa su dole su kirawo su. To ya fada auku sai su kirawo su saboda kurastawa da kaskantawa. Duk wanda yake ya bauta wa nan Allah sai a ce ya kirawo shi, sai ce sai ya kirawo wanda ya bauta rana ya kirawo rana, wanda yake bauta wa wata ya kirawo wata, wanda ya bauta wa gumaka ya kirawo gumaka. Ana jinsa yana dole sai ya kirawo, yana kira. Wanda ya bauta wa wani salihin bawa, kamar wanda suka bauta wa annabawa, su kirawo su. Kowa zai kirawo dole, ana ce fada auku, amma falam yastajibu lahu, ba za su amsa musu ba. Domin Allah suka cewa wanda kake ganin ya isa din, to a yau bai isa ba. Abinda kawai ya isa maka nan shine ka zo da tauhidi, ka zo baka hada Allah da wani, ka zo kana bautawa Allah shi kadai. Amma duk wanda ka bautawa ba Allah ta tafi kirawo shi da shi. Yasa manzannin Allah su suka fi kowa wato ƙin shirka. Kana nema ka haɗa su da Allah, za su ja maka burki. Ba ma irin cikamakin annabawa, shugaban masu tauhidi, shugaban masana Allah, shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta shirka tare da kasa akwai shirka karama wanda yake ita ba ta dawwamar da bawa a cikin wuta. To ko ita irin wannan manzon Allah in ya ji an masa, su ya ja burki. Wani sai ya da annabi masha Allah wa shi'ta, in ka ga in Allah ga dama ka ga dama, sai ce zaka sanya ni da zama kishiyar Allah, ka ce masha Allah thumma, ka ce in Allah ga dama sannan, ma'ana ka ki domin damar Allah ta bambanta da dama ta. Sai ya gyara masa, sai ce aj'altani lillahi, zaka sanya ni zama kishiyar Allah, sai annabi ya gyara. Kuma ko kuma wata sifa ce da Allah yake da ita, yan annabi yana jin an faɗa masa sai ya hana. Lokacin da wata lokacin irin idi, wata tana waƙa a gaban manzon Allah, tana annabi yana irin annabi yana tsaye, tana irin yabo. Nan da ta ce wa fina rasulullahi ya alamu ma fi gadi, ya ce a cikin mu akwai ma'aikin Allah, ya san abin da zai faru gobe. Sai ce la, sai ce ban wannan magana, ba tsaya abin da ke faɗa baya, amma ban wannan.
Domin ina kada a haɗa shi, kada a bashi mukami irin na Allah ta'ala. To me yasa? Saboda su sun fi kowa sanin Allah, kuma sun san irin wannan jini da za a yi. Ba za su so a ce wani ya kirawo su ba, inda ba su yi ba. Shi sa Annabi Isa alaihi salam, da Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani, da Allah ya masa irin wannan tambaya, a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Kaga girman tambaya, a anta qulta lin nasi, a anta kai ne qulta lin nasi, kai ka faɗa mutane ittakhaduni, su riƙe ni, wa ummiya, da mahaifiyata, ilahaini min dunillah, kai kace su riƙe ka kai da mahaifiyarka a banna. Kaga ba sai a'a ba. Me shi qalu subhanaka. Da kalmar da ya fara kenan, subhanaka. Kaga ishe su tsarki ta mata gare ka. Kai da kaji kai ka san cewa akwai girmamawa da tsoro a cikin lamarin. Subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. Bai kamace ni na faɗa abin da san ba ni da haƙƙi a kansa ba. Ba shi da haƙƙi da allantaka. Ma yakunu li, ba zai yi gare ni an aqula ma laysa li. Bai ce wai bai kamata in ce a'a, bai kamata na faɗa abin da na san ba ni da haƙƙi a kansa ba. Me ba shi da haƙƙi a kai? Allantaka. Tsarki tabbata gare ka, ma yakunu li, ba zai kasance gare ni ba an aqula, da na faɗa abin da ma laysa li bihaqq, wanda na san ba ni da haƙƙi a cikin, ba haƙƙi na ba ne ba. Ma bi haqq. Ko sai ce me? In kuntu qultu, Allah in har na faɗa, faqad alimta. Allah ai ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi. Allah ai ka san abin da yake cikin zuciyata. Wala a'lamu ma fi nafsi. Amma ni ban san abin da yake zatin ka ba. Kaga mun ci kenan. Innaka anta allamul ghuyub. To sai da ya gama wannan kaf, sai ce ma qultu lahum, ma qultu lahum, ban faɗa musu komai illa ma amartani bihi, sai abin da ka umarce ni faɗa musu. Ani ibudullaha rabbi wa rabbukum, nace ku bauta wa Allah Ubangiji na Ubangijinku. Wa kuntu alaihim shahida ma dumtu fihim, kuma Allah kai shaida ne a sanda nake cikin su. Ma'ana sanda nake cikin su ka sani, bayana, a bayana na san an faɗi, a bayana ka faɗi wannan, amma sanda nake da rai ba zan yadda a faɗi wannan ba, ba zan taɓa yadda a faɗi wannan ina da rai ba. Amma falamma tawaffaitani anta, Allah lokacin da ka karɓe ni, kunta anta raqiba alaihim, Allah kai ne mai kula da su, kai ka san abin da suka yi bayana, amma ni ban san abin da suka yi bayana ba. Da Allah ji wannan bayani. To irin wannan bayani da Annabi Isa yake yi, shi yasa manzon Allah yake baya yake yaƙi da dukkanin wanda zai haɗa shi da wani abu na haƙƙin Allah, Allah ta'ala. Saboda kaga Annabi Isa ji girmansa, amma ji yadda yake bayani, yake kuɓutar da kansa a gaban Rabbul Izzati. To shine Allah yake cewa za a ce su kirawo su, fada'awhum, su kirawo su, kaji ana kiran wasu, amma falan yastajibu lahu, ba wanda zai iya amsa.
Wannan maganar da za a yi a lahira ce.
Wannan magana ta a lahira za a yi wannan. A lahira za a yi wannan. Ka san ai ita wannan magana ma da ta Annabi Isa, ai farkon magana Allah shi a yawma yajma'u Allahu rusula. Allah zai tara manzanni ga baki ɗaya. Sai ce ma za ujibtum, da me aka amsa muku? Qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. To sai sun faɗi wannan, sun yi to sai kuma da ko Isa ɗan Maryam, shi za a yi masa tasa tambayi ta daban. Ta da shi akwai mutane sun allantar da shi. A lahira za a yi wannan. Kaga a ciki Allah bai ma wani labar wani annabi za mu sai irin wannan tambayar ba, amma zai wa Annabi Isa. To wannan shi ne, tunda duk wanda kake gani kake bashi wani abu na allantaka, har kamar yadda zaka ji wai musulmi ya kira wani sai shi bawan wani ne da sauransu, abin da ke faruwa a wannan zamanin, irin 'yan haƙiƙa ɗin nan, wallahi ba ƙaramin hatsari ba ne ba. Wallahi a ranar alƙiyama sai an ce ka kirawo wanda kake cewa shi Allah ne. Falan yastajibu lahu, Za su kirawo din, ba za su amsa musu ba. Kuma da shi wara'u al'azab, kuma za su ga azaba suna kallon ta. Allah ce law annahum kanu yahtaduna, ina ma law annahum kanu yahtaduna, ina ma za su kasance za su yi burin ina ma su kasance shiryayyu ne ba su yi wannan ba. To kaga wannan su kenan ko to shi ma a karatun mu kuma na gaba ya ce yawma yunadihim fa yaqulu madha ajabtumul mursal. Ma'ana bayan magana tambaya akan bautunan Allah, to ga ko tambaya ta biyu kuma, me kuka amsa wa jakaduna? Duk mutumin da duk manzon da Allah ya aiko masa ba, to shi ma kuma akwai tabewa. Allah ya kiyaye mu.